الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى الذات المحمدية مظهرا لفيود ذاته الأحدية، واجتبى الذات الأحمدية مظهرا لفيود ذات المحمدية بمشيئته الفردية وإنايته الصمدية، لا يسأل عما يفعل، الله أعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية اللطيفة الأهدية وعلى آله وأصحابه مزاهر الشريعة وينابع الحقيقة. اللهم ارضي عن المزهر المحمدي شيخنا سيدنا مولانا القطب المكتوم السيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته على الإطلاق الشيخ بجميع مراتبه ولسان وقته ونور زمانه ونسيج وهده محل النذر الله في خلقه، والباب المفتوح لكل من يريد الولوج لحضرة قدسه، وفريد دهره في العلم والدين وشيخ أوانه مولانا غوث الوقت شيخ الإسلام الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله إنياس. وردي عن شيخ الشيوخ شيخ العارف بالله العالم العلامة الهبر البحر الفهامة مفتي السادة التجانية في نيجيريا وما جاورها سيدي مولاي أبو بكر ابن محمد ابن عبد الله الملقب بشيخ مجنيا وصاحب أسراره مولانا الشيخ أبو بكر العتيق سنكا. وردي عن شيخي ومرشدي أبي الروح وأبي السل مولانا الشيخ إبراهيم الفرح الأبد ابن الشيخ محمد الثاني مي شيرين يا بكروا أرضاه عنا بهم رضا الأبد آمين. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bamu aron rayuwa da numfashi, ya nuna mana wannan rana domin dawowa da ci gaba ko da fara wannan karatu a wannan bigire mai albarka, wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Nawabu Badamasi, wanda yake nan sabon garin Gadar Rimin Auzunawa kan titin Jami'ar Northwest, Ungogo Local Government, Kano, Najeriya. Alhamdulillahi, a wancan satin mun fara karatu wanda bisa izinin Maulanmu Shehu ya yi izini ya ce a zuwa fara karatu, da kuma magabatanmu irin su babanmu Malam Na'ibi gashi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ja min da kwanansa, ya masa luɗufi mai albarka, da sauran 'yan uwa baki ɗaya, inda za mu ɗan taɓa cikin minti 5 sakamakon an ce yau za a fara kuma wani uzuri ya sa an yi nisa ba a dawo da wuri ba. To kar kuma a zo an sa rana ba a fara ba kuma ɗin dai aka ce to a fara ɗin ko yaya ne, inda wancan satin muka kwana, a insha Allah nan za mu tashi akan kallon. Ko ba a to fito da glass ba. To Allah ya ƙara lafiya. To alhamdulillah. To alhamdulillah, mun tayi mun tsaya. Eh na. Mun tsaya inda bayan muƙaddima da bayanin da Shehu ya yi a cikin wannan littafi na dalilin yin wannan littafi, wato tsayuwa akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da cewa duk abin da mutum zai yi a cikin addini ba wani Allah ya turo wa halitta ba face manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah shine abun koyi a cikin komai, manzon Allah shine makoma a cikin gabatar da dukkanin ayyuka na addini na bawa, ba wani ba. Wannan yana ɗaya daga cikin makasudin wannan littafi. Kuma wannan littafi ne kamar yadda muka ambata a wancan sati cewa littafi ne mashahurin littafi, littafi mai amfani da daraja, wanda lokacin da aka yi shi duniya wato ta ɗau zafi akan dan me za a ce ga abin da aka san magabata suna kai na wato kamar sadulu da wato kabbara da rashin ɗaga hannu a sallah da sauran makamantan wa'annan abubuwan, da rashin yin bismillah yayin fara karatu a sallah. Ya ga shi kuma ga abin da annabi yake yi, ga abin da manzo Allah ya tabbata a hadisai ingantattu yana gabatarwa. Dan haka dan me zamu sauka da kan abin da annabi yake mu koma abin da wato malaman mazhaba suka kawo, wanda malaman mazhaba ɗinnan kamar yadda zamu je a gaba da kansu sun baranta da daga dukkanin abin da suka faɗa ya saba da hadisin manzon Allah, to a sauka daga kan maganarsu a koma kan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana bin malamai ne.
A cikin umarninsu da bin Allah, a cikin umarninsu da bin manzon Allah, a cikin tsayuwarsu da sunnan annabi. Amma zarar sun saba da wannan, to la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu biyayya ga wani halitta a cikin wato bin sabanin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun kwana cewa Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake wa salatu wassalamu ala man anzala, salati da aminci ya tabbata bisa wanda aka saukar zuwa gare shi. Wa iza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab latubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu. Alqa'il man su'ila an ilmin allamahu fakatamahu jaa yawmal qiyama muljaman bil jamin min narin. Wal qa'il sallu kama ra'aytumuni usalli. Shehu ya ce bayan salati da salami ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, to wannan salati da aminci su tabbata a bisa wanda Allah ya sauka wa Qur'ani, wanda ya riƙe alƙawari ga wa'annan wa'anda ya ba littafi, latubayyinunnahu lin-nasi, domin su bayyana wa mutane, wala taktumuna, kuma kar su ɓoye wannan saƙon da Allah ya ba su. Su ne annabawa kenan da manzanni. Allah ya ba su littafi, amma ya ɗau alƙawari akan wa'annan annabawan, a gurin wannan annabawan, cewa kowane annabi Allah ya turo da abin da ya turo shi, to ya isar da wannan abin da Allah ya turo shi kwabo da kwabo, ba tare da ya rage wani abu daga cikin wannan saƙon na Ubangiji ba. Kuma haka annabawa suka isar da wannan saƙon ba tare da sun rage ba ko sun yi ƙari. Allah ya ƙara mai, Allah ya ba mu albarkacin su. Alƙa'il ya ce inda manzon Allah sallallahu alaihi yake faɗi a cikin hadisi ingantacce, man ila an ilmin alimahu, duk wanda aka tambaye shi a bisa wani ilimi da ya sani, fakatamahu, ya ɓoye wannan ilimin da aka tambaye shi kuma ya san wannan ilimin, to ja a yawmal qiyama, zai zo ranar alƙiyama, muljaman bil jamin min nari, abin yi wa linzami da linzamin wutar jahannama. A tambaye ka ilimi, a yayin da aka tambaye ka wannan ilimin, ka san amsar wannan ilimin, kana da sani a cikin abin da aka tambaye ka, amma saboda son zuciya, ko saboda ba ra'ayinka ba ne, ko saboda ba hanyarka ba ne, ko saboda ba za ka ƙarfafa abin da ba matafiyarka ba ne, sai ka ɓoye wannan ilimin. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to da wannan ilimin za a yi maka linzami, za a ɗaura maka linzami a wuyarka, da shi za a ja ka wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu. To don haka, saboda haka, in dai har annabawa Allah ya riƙe alƙawari gare su da cewa abin da aka turo su da shi su isar, kada su ɓoye komai. In dai har shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a cikin duk wanda ya ɓoye abin da ya sani na daga gaskiya, duk wanda ya ɓoye abin da ya sani na daga ilimi, ga sakamakon sa wutar jahannama ce. To menene zai sa mun san ga abin da annabi ya za mu ba abin da manzon Allah ya? To Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce a'a, to mu san da wannan. Wal qa'il, haka nan dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa a cikin hadisi ingantacce, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Eh, Allah bai turo kowa kowa ba, Allah ya turo wa al'ummar duniya da lahira annabi Muhammadu. Dan haka addini ba a wajen kowa ake ganin sa ba, addini ba a wajen kowa ake karɓarsa ba, addini ba a wajen kowa ake kwaikwayonsa ba ake yi. Abin da annabi yayi shi ake yi, abin da annabi yayi fala. To manzon Allah ya ce to sallu kama ra'aytumuni usalli, yadda za ku yi sallah, yadda kuka ga ina sallah haka za ku yi sallah, yadda na yi sallah haka nake so ku yi sallah, domin haka Allah yake so a yi mai ibada. To don haka dole a koma ainihin asasan abin da annabi ya yi a sallarka, ka koma cikinsa, domin sallar nan ita ce fa wadda idan ta gyaru dukkanin ayyuka sun yi daidai, amma idan ta ɓaci to dukkanin ayyuka an samu matsala. Domin in sallarka ta yi kyau babu bincike a ranar lahira, kana zuwa za a duba littafin aikinka, ya sallarsa, abinda za a fara duba sallah, sallarsa ta yi kyau, ya cika ta akan lokaci, ya yi ta da khushu'i, ya yi ta da huduri, ya yi ta yadda annabi ya yi. To ana ganin ka kwatanta, ka bawa Allah zaɓi, to sai Allah ya ce wuce, ba za a bincike dukkanin ayyukanka ba.
Na alherin ma ba za a binkita ballantana na sharri. Albarkacin me? Albarkacin sallar ka ta gyaru, albarkacin sallar ka ta yi daidai. Amma menene zai kawo wannan? Sai ka yi sallah irin da yadda annabi ya yi, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Wal qa'il, manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗi a cikin wani hadisi daban, innal islama bada'a gariban wa sayaudu gariban. Lallai haƙiƙa musulunci ya fara baƙo kuma da sannu zai koma yana a matsayin baƙo, kama budi'a, kamar yadda ya fara. Faɗuba lil ghuraba, to ma arziki ya tabbata ga dukkanin wato wa'annan baƙi da suka riƙe addini a wannan lokacin. Kila aka ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, wa manil ghuraba'i, shin su wane ne wa'annan baƙi da arziki da rabo ya tabbata a gare su a ƙarshen duniya da addini zai koma baƙo? Sai manzon Allah ya ce, allazina yuhyuna sunnati, su ne wa'annan wa'anda suke raya sunnata, da'iman ba sa sauka akan tafarkin manzon Allah, da'iman suna tsaye a cikin tsarin manzon Allah, da'iman abin da annabi yayi shi suke ƙoƙarin su yi, abin da annabi ya ba su ba za ka gansu a cikin wannan ba. To wa'annan su ne arziki ya tabbata a tattare da su a ƙarshen zamani, a lokacin da addini zai koma baƙo. Wa yu'allimuna ha ibadallahi, kuma suke sanar da sunnan manzon Allah, suke sanar da ita zuwa bayin Allah. To don haka ma'anar kawo wannan hadisi a nan, yadda addini ya fara baƙo, manzon Allah ya zo da addini a cikin gida, sai da Khadija ta karɓa, a cikin gida sai dai Ali ya karɓa, a waje sayyidina Abubakar ya ansa. Daga nan aka fara taruwa, aka fara taruwa, har aka zo kan na 41 sayyidina Umaru. Daga nan aka buɗe ƙofar shigowa addini bayan shigan Sayyidina Umar, aka samu fatayi, har addini ya cinye duniya zuwa wafatin manzon Allah. Bayan intiƙalin manzon Allah, sayyidina Abubakar ya khilafa, Umar ya khilafa, ya yaɗa musulunci zuwa duniya kamar yadda gabata wancan satin. To addini ya zo ko ina, gashi addini ya zo mana. To manzon Allah ya ce yadda addinin ya fara baƙo haka zai koma baƙo. To a lokacin da addini zai koma baƙo, akwai wasu mutane waɗanda suke riƙe da sunnan manzon Allah. To babu wanda arziki ya tabbata a gare su sama da waɗannan mutanen waɗanda suke tsaye akan wannan. Shi isa duk abin da ka ji an ce annabi yayi, to kakka sake ka sauka da kan wannan. Kai ƙoƙari iya iyawarka ka zo da wannan abin da manzon Allah yi, domin a nan yarda Allah take, domin a nan dacewa da arziki da rabauta yake na duniya da na lahira. Don haka sallarka da ibadarka annabi zaka duba a cikin ta baki ɗaya, da annabi zaka yi koyi. Wa ala alihi, salatin ya tabbata da alayensa, wa sahabihi, da sahabbansa, salatan wa tasliman da'imain mutalazimaini, salatin ya tabbata da aminci waɗanda suke bibiyar juna kuma matabbata har abada. Amma ba'adu, bayan haka, fa inni bi aunillahi, cewa ni Barhama Inyasi da taimakon Allah wa tawfiqihi, da dacen Ubangiji, aradtu taqyida risalata fi salati, na yi nufin na wato rubuta wata ƴar ƙaramar risala, wani rubutu ɗan takaitacce, ma'ana wani ƙaramin littafi ba babba ba, fi salati, wanda zai maka bayani a cikin sallah. Wannan littafin ba akan komai zan yi magana a cikin wannan littafin ba, zan yi magana a cikin abin da ya shafi sallah, ya annabi yake sallah, ya annabi ya ɗora al'umma da su sallah, ya annabi yake so al'umma su ibada, su bauta ta sallah. To akan wannan zan yi rubutu. Jawaban lissa'ilina, kuma wannan jawabi ne da nake kawo shi ko zan kawo shi, lissa'ilina, ga waɗanda suka tambaye ni da nemi su rubutu a cikin wato sha'anin sallah, da waɗanda suka neme ni da nemi su bayani a cikin haƙiƙanin sallar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To shine dalilin da yasa na rubuta wannan littafin. Ja'altu laha muqaddamatin, na sanya shi wata ɗan muqaddima, fiha salasatu fusulin, a cikin wannan littafi akwai fasalai guda uku. Al-fasl al-awwal, fasali na farko, fi wujubi ittiba'in nabi sallallahu alaihi wasallam, zan yi bayani a cikin wajabcin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gane wai wa Allah ya turo maka? Annabi Allah ya turo maka. To.
To shine haƙiƙanin wanda ya dace halitta su bi. To a farko ka gane wajibinka ne da wajabcin da abin da ya wajabta a kanka na yaya za ka yi kawo manzan Allah, me ya wajabcinka a biyayya ga manzan Allah da umarnin manzan Allah da aikin manzan Allah. To wannan fasali na farko, Shehu zai maka bayani a cikin wajabcin bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bin manzan Allah wajibi ne ga dukkanin wanda ya imani da Allah. Fi af'alihi, a cikin ayyukan manzan Allah, dole ka ji manzan Allah ya aikata wani abu kaza, ga manzan Allah ya aikata. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce manzan Allah ya aikata, ya tabbata a cikin aikin sahabbai wannan manzan Allah ya tafi a kansa. To babu wani hanzari a kanka yayin da wannan saƙon ya isan maka ka tsallake wannan batun. Wajibi ne ka bi wannan abun. Wa aqwalihi, da zantukan manzan Allah wanda ba aiki ba ne. Manzan Allah yana zaune sai ya umarni da ai kaza ko sai ya hani da ai kaza. To a matsayinka na wanda kai imani da Allah, kai imani da manzan Allah, kar ka tsallake wannan. Wal iqtida'u bihi, da biyayya ga manzan Allah sau da kafa ba tare da sauka daga tafarkin manzan Allah ba. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗi, sabili salamin fittiba'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hanyar sauƙi da kuɓuta, sauƙaƙƙiyar hanya, lafiyayya hanya a wajen Allah ita ce Allah ya sa ta a cikin bin manzan Allah. Duk mutumin da ya sauka daga layin manzan Allah, asara ta duniya da ta lahira ta same shi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu bin manzan Allah. Wal fasl sani, fasali na biyu, fi bayani annal a'immatu ridwanullahi alaihim tabarra'u min kulli ma khalafa sunnatu min aqwalihim wa ara'ihim. A fasali na biyu zan maka bayani a cikin sha'anin al'a'imma, malaman mazhaba guda huɗu, Ahmadu, Maliku, Ahmadu, Abu Hanifa, Shafi'i, cewa ridwanillahi alaihim, wato yarda Allah ta tabbata a kansu, tabarra'u min kulli ma khalafa sunna, sun yi bara'a, sun kuɓutar da kansu daga dukkanin abin da ya saba da sunnan manzon Allah, min aqwalihim, na daga zantukansu, wa ara'ihim, da ra'ayinsu. Ma'ana abin da ake nufi a nan, bayanin da za a yi a cikin wannan fasalin, idan Imamu Maliku ya faɗi kaza, wannan fatawar da ya yi ko wannan ra'ayin nasa da ya ambata sai ya saba da faɗin hadisin manzon Allah, to tun suna raye sun yi bara'a, sun ce a bar wannan zancen namu a koma hadisin manzon Allah. Domin me? Mu ma inda wancan hadisin ya riske mu, da ba za mu janye wannan fatawar tamu mu koma akan hadisin manzon Allah, domin hadisin manzon Allah shine abin bi, kuma mu ma da shi muka tsayu. Wa ara'ihim, sannan ra'ayinsu in ya saba da faɗin Allah da manzon Allah, to ka bar wannan ra'ayin nasu ka zo ka ɗau ra'ayin Annabi Muhammadu da zancen hadisin manzon Allah da abin da ya tabbata daga manzon Allah, wannan shine abin dogaranka. Al-fasl salis, Shehu ya ce fasali na uku da ne wannan littafin, fi bayani ma huwa al-mazhab. Zan yi maka bayani wai meye ma mazhabar da kake ji ana maganar mazhaban Maliku, mazhabar Shafi'i, mazhabar Abu Hanifa, mazhabar Ahmadu bin Hanbali. To wai meye ma mazhabar? To ai wannan fasali shi kuma zan yi maka bayani akan mazhabar, wa ma yuqallidu fihi al-a'immatu wa ma yuqalliduna fihi, da abin da su jagororin mazhabar Imamu Maliku, Ahmadu, Shafi'i, Abu Hanifa, da abin da suka yi riko da shi, da kuma yadda su kansu za a yi taƙalidi, za a yi riko da su a matsayin ka ce ni ba Malike ne, ko ka ce ni ba Shafi'e ne, ko ka ce ni ba Hambale ne. To za a yi maka bayani ya ainihin wannan abin yake, ya tushen wannan abin yake, yaya za ka kasance a cewa in yau kai ba Malike ne, to yaya za ka bi Malikiyar, yaya za ka daidaita a cikin Malikiyar cikin gaskiya, cikin abin da Imamu Maliku yake so, kuma cikin abin da zai yarda da manzan Allah a cikin wannan, yaya za ka yi? To a wannan babi Shehu radiyallahu ta'ala anhu zai maka bayani a cikin wannan. Sannan wa khamsatu abwa wa fihi khamsatu abwab, sannan a cikin wannan littafi akwai babi guda biyar. Albabul awwal, babi na farko, fi raf'i fil mawadin al arba'ati wa kayfiyatihi. Zan yi bayani, inji Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ya ce zai yi maka bayani fi raf'i, akan daga hannu a sallah, fi mawadin al arba'ati, a gurare guda huɗu, wa kayfiyatihi, da yaya ma ake daga hannun a sallah. Waje huɗu su ake daga hannu a sallah. Na farko, inda takbiratul ihram, Yayin da zaka yi kabbara harama, zaka ɗaga hannunka daura da kafaɗinka. Waje na biyu inda ake ɗaga hannu a sallah, inda ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan babi in mun shiga za mu ji hadisai rututu, za mu ji bayani da tafsirai na hadisan a wajen malamai rututu, sannan za mu ji ra'ayi na malaman mazhaba a cikin wannan bayani wafiyan shafiyan wadihan. A waje na biyu inda ake ɗaga hannu yayin tafiya ruku'i, nan ma za ka ɗaga hannu ka ce Allahu akbar. A waje na uku inda ake ɗaga hannu a sallah yayin ɗagowa daga ruku'u, za ka ce sami Allahu liman hamidahu. A waje na huɗu inda ake ɗaga hannu a sallah yayin da kai zaman tayya na farko, ka ɗago daga zaman tayya ta farko raka'a ta biyu kenan, to nan ma in ka tashi ka daidaita sai ka ɗaga hannunka ka ce Allahu akbar. Wannan shine wajaje huɗu da ya tabbata daga manzon Allah ana ɗaga hannu a sallah. To a wannan babi za a yi maka bayani cikin wato wannan da kuma yadda ma ake ɗaga hannun. Albabu sani, babi na biyu, fil qabdi, zan yi maka bayani a cikin kuma qabdu, shine riƙe hannu a sallah. Riƙe hannu a sallah, ɗora hannun hagu a hannun dama akan na hagu a sallah. To a wannan babi zaka ji wannan bayanin, wato watsakakken bayani. A babi na uku ya ce fil basmalati, shi kuma zan maka bayani a cikin basmala yayin da zaka fara karatu a sallah, zaka ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. To zan baka hujjoji da suka tabbata manzon Allah haka yake sallah. Yawwa, a wannan babin kenan. A babi na huɗu, fit ta'amina jaharan lil imami wal ma'mum, zan yi maka bayani a cikin bayyana wato amin a bayyane lil imami ga liman, wal ma'mu da mamu. In liman ya gama sallah, ya gama Fatiha, gairil maghdubi alaihim waladdallina, to sai liman ya ce amin, sannan mamu su ce amin. Wannan shine ya tabbata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisai kankararru ingantattu sahihai. To da haka wannan babi abin da ya kunsa shi kuma kenan. Albabul khamis, babi na ƙarshe, wanda shi babi na biyar, wanda shine babi na ƙarshe, fit taslimataini, zan yi maka bayani a cikin sallamomi guda biyu yayin idar da sallah. In kai idar da sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wanda haka manzo Allah yake, shi ya tabbata. To a wannan babi ba abin da za mu yi magana sai a cikin sha'anin wannan. Wa khatimatun, sai kuma katama, fi sifati salati, a cikin bayani akan sifa wato ta sallah, fi sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin bayani akan sifar sallan manzon Allah, azkuru fiha baqiyatul masaili istidradan, wanda a ciki za mu ambaci sauran dukkanin mas'aloli ba tare da tsawaitawa ba a cikin wannan insha Allah ta'ala. Yace wa as'alullah ta'ala an yaj'ala hadha as-sa'i khalisan liwajhihi al-karim wa an yakuna al-qasda ihya'an lis-sunnati wa tamassuku biha lillahi wa billahi fillahi, wa huwa subhanahu wa li tawfiq wal hadi bimannihi ila sawa'is sabil. Wa sammaytuha raf'ul malam amma rafa'a wa qabada iktida'a bi sayyidil anam. Yace ina roƙon Allah, Allah ya sanya wannan aiki ya kasance khalisan liwajihi, na yi shi ne da tsarkin zuciya da tsarkin nufi ga Ubangiji maɗaukakin sarki wanda yake mai girma. Kuma Allah ka sanya mun wannan aiki da rubutu da nai, na yi shi ne saboda raya sunnan manzon Allah, wa tamassuku biha, da kuma riƙo da sunnan manzon Allah, lillahi, saboda Allah, billahi, ga Allah, fillahi, a cikin Allah. Ubangiji shine ma'abucin dace kuma mai shiryawa zuwa tafarkin daidai. Na ambaci wannan littafi Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada iktida bi sayyidil anam. Na ambaci wannan littafi ɗauke zargi amma rafa'a ga duk wanda ya ɗaga hannu a wajeje huɗu, wa qabada, kuma yayi qabdu, iktida bi sayyidil anam, haƙiƙa yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muqaddimatun fiya salasatu fusulin, insha Allah gobe sai mu tashi nan sabon karatu. Allah ya ba mu dacewa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Lamu shi mai zawiya, Allah ya kara masa lafiya, albarka annabi sallallahu. Magabatan mu duka Allah ya ji kan musu, ya musu rahama, wanda muke tare da su Allah ya kara musu lafiya. Abinda muka yi daidai Allah ya amsa, wanda muka yi kuskure mu ma abutansa ne Allah ya mana afuwa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka ilaik. Sallallahu alaihi.
Allah ka kyautata bayansa, Allah ka daɗa inganta bayan nasu na alfarma annabi. Makaranta Fatiha ta Alam Nashara. Shi kuma wanda Allah ya sanya malam ya wakilto shi, Allah ya ba shi juriya irin ta malam da daurewa irin ta malam, kuma Allah ya daɗa haskaka ƙirjin nasa. Mu kuma Allah ka ba mu ikon biyayya da sauraren abubuwan da za a gabata a cikin waɗannan littattafai masu albarka masu girma. Allah ka daɗa inganta mana su a cikin zukatanmu. Allah ƙara mana basira, Allah ya ƙara wa shi malamin da ya karɓi malamin, Allah ya ƙara masa juriya. Alfarma annabi. Mu karanta Fatiha, Salatul Fati. Akwai ɗan uwa da ya rasu yau ɗin nan da rana, Allah ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka yafe masa, Allah ka jaddada rahama gare shi. Jinya da yi Allah ya karɓe ta. Makaranta masa Fatiha da Qul huwallahu. Dukkan sauran marasa lafiya gida asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka inganta lafiyar mu. Damunan mu Allah ka yi mata albarka. Wannan karatu mai albarka, Allah ya ƙaro mana albarkarsa, Allah ya ƙara mana ganewa, Allah ya ƙara mana fahimta. Malam Allah ya saka masa da alheri, Allah ka daɗa kyautata bayansa, sauran 'yan uwansa Allah sa a rabu lafiya, Allah sa a kyakkyawan ƙarshe. Duk damuwa ta musulmi ko ina take, Allah ka maganta mana ita, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Mu karanta Fatiha alfarmata, Allah ka datar da mu. اللهم صل على سيدنا محمد وعدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم بارك لنا وفي أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا رب العالمين. اللهم ارزقنا تلاوة القرآن والعلم بحرمة سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله.